Mata an san mu da ɗan makirci ɗan haka dai, kin gane ai. Dole ai sai ana ɗan yin makirci. Yanzu mazan yanzu in ba da wayo ba, anti, za ki gano me yake ransu ne? Sai da wayo, sai da lallabawa. Ba anti, ke ma fa haka kike.
Na gode.
Tun daga kan kaka can sama, abin da ya kawo har kan shi mahaifin naku a gidanku, irin ɗawainiyar da na rinka yi da mahaifinku, irin rigingimin da nika shiga akan mahaifinku don shi ya samu waraka, annayi ya fa ƙirga. Don haka na taka matakin da kowane irin hukunci ne yake a cikin wannan gidan naku, to yayan ku kawai ko a gabansa ne kuma.
Alhamdulillah, amma Daddy, na yi farin ciki, na rantse da Allah, inna lillahi, kai Daddy.
To shikenan, Allah Ubangiji ya kai min kai lafiya, ya dawo min da kai lafiya. Allah kuma ya tsare ka daga sharrin ƙarfe.
Kullum dai zan bi ka, zan bi ka, zan bi ka. Ki kwantar da hankalinki, akwai tanadin da nake so in yi. Ran da za mu tafi tare da ke, ni da kaina zan ce miki, Shamsiyya shiga yau da ke za a yi wannan tafiya.
Ina daga lafiya? Ba na jin ka baka kusa da ni. Ka san a duniya ina son gam kana kusa da ni.
Ina matan nan wadda na kaɗe da mota?
Wannan matar, Daddy? Eh, na tuna, Daddy.
Ai ko ni gidanmu da na tashi ƴaƴa na gani rututu, kuma a cikin su ka zaɓo ni ka aura. Don haka ƴaƴa ka sa a ranka cewa cikin gidan nan ƴaƴa zaka gan su rututu. Yana haihuwan wannan zan da ɗauka.